Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Z&Y ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Salamu alaikum.
Tsakar rana ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina.
Salamu alaikum. Ba kowa a gidan.
Amin wa alaikum.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Umma, ke ce a gidan namu?
Wallahi.
Sannu da zuwa. To bismillah, zauna.
Bismillah. Na san tun da kika gani a gidanki, kina neman dalilin abin da ya kani gidanki ko?
Haka ne, Umma.
To kin san dai tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, na zo ne mu tattauna akan fitinar ta kunno kai tsakaninki da Salim. Ya sanar da ni dukkan abin da ke faruwa. Babu shakka kin fi shi gaskiya, kuma gaskiya ne. Wallahi ba kyauta miki ba. Kishi halak ne, don haka ba laifi ba ne don kin nuna naki. Sai dai roƙona a gare ki, kada ki bari kishi ya rufe miki idanu. Ki yanke ɗanyen hukunci irin wannan. Na goyi bayan ki yanke masa kowane irin hukunci, amma ban da saki.
Zuciyata tana faɗa mu kamar kina goyon bayan abin da Salim ya aikata min ne.
Ko kaɗan bana goyon bayan abin da ya aikata a gare ki.
Ki gafarce ni idan kalamai na sun yi tsauri.
A'a, Ilham, kalamanki ba su yi tsauri ba, sai dai cike suke da kuskure. Amma hakan ba yana nufi a zuba miki ido, ki yanke hukunci cikin zafin kishi ba.
Ba kishi ne zai sa in rabu da Salim ba. Ha'inci da yaudara da cin amana shine zai sa in rabu da shi.
Na amince da shi, na ba shi yadda fiye da kowa, amma sai dai daga baya ya ci amanata. Kuma da ya ɓoye min sai ya zaɓi kawo min ita har cikin gidana. Na rayu da ita kamar ƙanwata, ashe kishiyata ce. Na kasance wajen ɗaukar ɗawainiyarsa da ta matarsa, ashe kishiyata ce. Duka ba tare da na san me yake faruwa ba.
Amma inda yake faɗa, tsananin tsoron kishinki ne yasa ya ɓoye miki ya miki kishiya.
Haba Umma, wace mace ce za ta iya ɗaukar wannan cin zarafin?
Babu, kuma ko shakka babu, kin yi jarumta kuma kin yi halacci. Shi isa ba na so ya kai ku ga rabuwa. Kuma idan Salim ya rasa ki, ya yi asarar mace ta gari mai ƙaunarsa ƙololuwa. Ilham, ina so ki sani, a duk matsalolin aure ba abin da ya kai rabuwa, musamman ma idan ya kasance akwai rabo a tsakani. Ina so ki sani, ko da ko rabu ba ku rabu ba, tunda akwai jinin da kuka haɗa. Don haka ina roƙonki da ya ci arzikin abin da ke cikinki, ki janye maganar rabuwa.
Share hawayenki.
Don Allah Ilham, Salim duk ya fita a hayyacin shi saboda wannan magana.
A matsayinki na mahaifiyar mijina, ni ma uwa kike a gare ni, babu alfarmar da ba za ki nema in yi miki ba.
To na gode.
Amma sai dai kash, na so a ce wata alfarmar kika nema ba wannan ba. I am sorry, Umma.
Yes. Good morning.
Good morning. Da Allah aron wayanki zaki bani.
Okay, you mean my phone?
Eh. Please, I'm sorry.
No, it's okay. Take your time.
Salamu alaikum. Zabadiya.
Mama.
Zabadiya ke ce?
Ni ce mama.
A'a, to wannan layin fa Zabadiya. Na shiga uku ni gaji. Me yake faruwa da ke Zabadiya?
Mama, wallahi Badamasi ya cuce mu.
Na shiga uku, me Badamasin kuma yayi?
Mama, duk abin da Badamasi ya nuna mana da duka alƙawarin da ya mana ashe gabaki ɗaya ƙarya ne.
Kamar yaya Zabadiya? Ban gane ƙarya yake yi ba.
Wallahi mama ba shi da ko sisi. Fakiri ne, tunda muka zo fa a wani ɗakin gardawa ya ijiye ni. Ƙaryar yau ta gobe daban mama, kullum a cikin ƙarya yake.
Ke dakata Zabadiya. Kin san me kike faɗa kuwa? Kina nufi ki ce mun Badamasi ba hamshakin mai kuɗi ba ne kamar yadda ya gaya mana?
Wallahi mama ba mai kuɗi ba ne, kamar ma bakanike ne fa.
Bakanike? Bakanike ba kika ce min Zabadiya, kina nufin Badamasi bakanike ne na ɗauki ‘'yata na bashi?
Wallahi kuwa mama, baki ga shi yasa ki yadda ki zo gani na ba. To ai mama saboda yana gudun asirinsa ya tonu ne, shi yasa ya hana ki zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kada ki ce min gara Buba da shi.
Wallahi mama, gara Buba sau 10.
Ai kuwa ba za ta sabu bindiga a ruwa.
To yanzu mama ya kike ganin za mu bullo wa lamarin?
To, ni kafin in zo ba a faɗa min cewa kurma zan zo in tarar ba ko bebiya ba. Don saboda tun da na zo ba ki ce komai ba.
To ai kai ma na ga ka yi shiru ne tun ɗazu.
A'a, kada ki manta fa, ni baƙo ne. Kuma na tabbatar da cewa kafin in zo an gaya miki komai abin da shafi rayuwata. Haka ni ma an faɗa min.
Haka ne,
Amma ka san waƙa bakin mai ita ya fi daɗi ko?
To ɗabi'unki da halayyanki su suka ban dama da na amince da ke da ki zama matata. Kuma na tabbatar da cewa ke mutumiyar kirki ne, kamar da ni ma mutumin kirki ne. Ni ba mutum ne mai matsala ba, kowa ya shaida haka. Haka ke ma an yaba da hankalinki da tarbiyyanki shi yasa na zaɓe ki.
Ka zaɓe ni ko kuma aka zaɓa maka ni?
Duk da aka zaɓa min ke, sai da na amince da ke. Amincewa ne shine ban dama da na zo na ganki. Don haka kuwa kin ga kamar ni ne na zaɓe ki.
Na gode sosai da zaɓatan da ka yi.
Ni ma na gode da ki karɓe ni hannu biyu. Ina roƙon Allah da ya albarkaci tarayyar mu tare da ke.
Amin ya Allah.
Dama an faɗa min kina da wahalan sabo, kuma gashi na gani sai a hankali za ki saba da ni.
Wa ya faɗa maka?
A'a, waye ya faɗa min kuwa bayan ga zahiri ina gani da idona?
Alamu sun nuna zan saba da kai da wuri.
Amma me yasa kika ce haka?
Saboda jininmu ya haɗu.
Masha Allah.
Jikin Baffa ne ya tashi, inna?
Eh wallahi jikin ne nashi ya tashi wallahi. Jikin ya yi tsanani sosai, shi ya sanya ma na ce bari in kirawo ki. Ki yi ƙoƙari ki taho gida.
Dama jiyan nan kuma muke hirar da Ma'u, ta ce min kwana biyu ba su gaisa da Baffa ba.
Ai ko dai ko wallahi na tukan. Wallahi Baffa kan yana jin jiki.
To Allah ya bashi lafiya. Tsaya na kira Ma'un ku zo ku gaisa, a riƙe wayar kar ki kashi.
To Natu.
Ma'u! Ma'u!
Lafiya na kike ta ƙwala min kira?
Jikin Baffa ne ya tashi.
Ya salam. Tun yaushe?
Ga ina nan dai ku yi magana.
Assalamu alaikum. Ina wuni ina?
Ma'u, use ma da Ma'u. A fini jam?
Alhamdulillah, jikin Baffa ya dawo.
Eh wallahi Ma'u kam Baffa kan yana jin jiki sosai.
To gaskiya zan tambaya mai ya bar ni na zo na ga jikin nasa.
A'a Ma'u, ba he kin zo ba. Ki yi zaman ki, ai ko za ki zo ba yanzu za ki zo ba ko? Hmm?
Da Allah inna ni ma ki bar ni na zo, cewa kika yi jikin nasa ya tsananta.
Ki ƙyale ta ita ta zo ita Natu.
To shikenan inna. Baffan yana kusa?
Kai ai Baffa yana shan na bashi a cikin ɗaki. Ai ba zan iya yin wannan magana a gaban shi ba ma.
Allah sarki baffana. To ki ce masa ina masa sannu kafin nan na zo.
To zan gaya mashi, zan gaya mashi. Allah ya muku albarka.
Masha Allah, ya kaga yarinyar Zariya?
Eh to, na je na ganta, na yaba da halinta, na yaba tarbiyyanta da ɗabi'unta, kuma na tabbatar da cewa tana da hankali.
To, masha Allah, wallahi na ji daɗin irin yabon da kai wa yarinyar nan. Ai yarinyar akwai hankali da natsuwa, domin ba halinsu ɗaya da wannan yarinya Zabadiya ba. Don haka ka fara shiri, domin yin mun yi magana da mahaifiyarta ba wani lokaci za a ɗauka ba a yi bikin nan.
Haka ne Umma, sai dai kin san ni babban buƙata na ko in ce babban burina yanzu a rayuwata yanzu shine in ga na kammala ginin nan, don ginin nan shine ke gabana a yanzu haka.
Ka ga Buba, kar ka damu, Allah zai hore.
Eh haka ne.
Ya kamata ka je can gida ka gaya ma manya ga abin da ya taso, domin ba za a ɗauki wani lokaci ba.
Haka ne Umma. To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin, abin da nake so in ji kenan. Allah ya kai mu lokacin, za mu sha biki.
Ke, zo nan. Baki ce mun komai ba tun da Buba ya zo. Amma da kika gan shi ya miki ko? Alhamdulillahi, na ji daɗin haka. Kin san wannan yaro ɗa ne a wajenmu. Kuma ya san mu mun san shi. Kin ga wannan aure ya zama aure na zumunci.
Tuwo na mai na kenan. Kuma kin san da auren zumunci yake. Idan yayi daɗi, zumunci fi ƙara ƙulluwa yake yi. Idan kuma ya lalace, zumunci lalacewa yake yi. Da fatan dai na san ba za ki bani kunya ba.
Insha Allah Umma, ba za ki taɓa jin kunya ba.
Alhamdulillahi, ni na tabbatar ma ba za ki bani kunya ba domin na yarda da tarbiyyanki. Idan muka sa ki zaki, idan muka hana ki kina hannuwa.
Insha Allah.
Allah ya miki albarka. Allah ya kawo zuri'a mai albarka. Ya kawo zuri'a mai albarka.
Har kin fito Natu?
Na fito. To ai zama bai kama ni ba, tunda jikin Baffa ya tashi.
Haka ne, gashi amma baya nan, ballantana ma na nemi izinin sa na raka ki.
Ai kin san ko yana nan, ba zan bar ki ki fita ba. Kin manta har yanzu jego kike yi?
Shikenan, ina zuwa.
Ina za ki je?
Zan je na lalubo miki kuɗin mota ne.
A ina kike da kuɗi Ma'u? Ke da ke fama da kanki kwana biyun nan?
Akwai wasu kuɗaɗe da na tanada wanda aka bani ranar barka.
Ki ci gaba da adana su. Kin san zai miki amfani tunda kin ga irin halin da mijinki yake ciki. Kin ga yanzu ko abincin kirki ba iya siya muku yake ba. Kar ki damu, in dai kuɗin mota ne, zan biya wajen Hamma Buba na karɓa.
To shikenan.
Ni zan wuce.
Allah ya tsare hanya Natu.
To, amin summa amin.
In kin sauka, ki kira ni.
To shikenan.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Z&Y ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina rawo da ba. Ejiofor, kai da ba ne kuma mutum buri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́ ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha, ga Rizoli Cafe yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta ị nwere onwe gị nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari. Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya hitan daga mai da ka zo daidai station BM sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado.
Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta yi armi. Wata kuma ko da ya barta ta yi armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yama a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da ƙaton gawo, za ka ga inda hanya ta rabu huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Dr. Al'amin, shugaban cibiyar Al'amin Herbal Service. Wannan cibiya mun samar da ita ne domin samar da ingantattun magunguna masu tsari da tsafta. Muna samar da magungunanmu ne a bisa tushe na Islamic Herbal. Na yi courses da dama a kan ɓangaren natural medicine, Islamic medicine and traditional medicine. Na samu shaidar certificate zama cikakken dakta a ɓangaren natural medicine daga MMK College. Na samu horo a cibiyoyi na cikin gida da na ƙasashen waje. Sannan na yi nazari akan prophetic medicine, ma'ana ɗibbin nabawi. Na kuma samu ƙwarewa daga masana fannin magungunan gargajiya. Muna yin gwajin lafiya kyauta kafin mu baka magani domin tabbatarwa abin da muka baka ya dace da daidai da lafiyarka. Magungunanmu suna da sauƙi da inganci kuma suna ba da sakamako cikin sauri. A cibiyar Al'amin Herbal muna da magunguna kamar haka: Al'amin Shifa Infection Cure, don magance cututtukan sanyi, wari, ƙuraje gaba ɗaya. Yana tsaftace jini sannan yana farfado da lafiyar gaba. Al'amin Imoni Booster, masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar HIV, wannan maganin naku ne. Mun inganta shi, yana aiki cikin sauri da ba da sakamako mai kyau, ba tsada kuma ba tsawwalawa. A ɓangaren masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, na yi bincike sosai don tabbatar da cewa wannan ciwon ana warkewa. Tabbas babu cutar da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba. Ku garzayo cibiyar mu ta Al'amin Herbal Service domin yin gwaji kyauta don mu tabbatar maka da wani mataki take a jikinka, sannan mu ɗora ka akan maganin da ya dace. Al'amin Liver Cure yana magance duk wata matsala ta cutar hepatitis, yana tsarkake hanta. Al'amin Power Anti-Masturbation Tonic, domin magance matsala ta istimna'i, ƙarfafa gaba, sannan dawo da sha'awa ta halitta, matsalar kankancewar gaba, saurin inzali. Al'amin Fertility Harvard mun yi shi ne domin iyali, yana taimakawa masu matsala ta rashin haihuwa, low sperm count, blockade and ovulation problem, yana magance matsala ƙwayoyin haihuwa. Al'amin Heart and Pressure Control mun samar da shi ne ga masu cutar hawan jini, matsalar ciwon zuciya, low BP, yana daidaita bugun zuciya. Al'amin Ulcer Remedy, don warkar da cutar ulcer. Al'amin Detox Tonic, don tsarkaka jini, cutar sikila. A cibiyar mu ta Al'amin Herbal Services muna aika da saƙonni duk inda mutum yake a faɗin duniya. Za ka iya tuntuɓar mu ta wannan nambobin da suke kamar haka. Kana buƙatar magana da ni kai tsaye, za ka yi magana da ni ta WhatsApp ta wa'innan nambobin namu. Za ku samu babban ofis ɗin mu a nan cikin garin Kano, sannan za ku same mu a nan cikin garin Kaduna. Wanda suke ƙasashen ƙetare, za ku iya samun mu a Nijar, a Maradi, a Yamai. Sannan za ku iya samun mu a nan gasar Sudan da Saudiya. Za ku same mu a nan cikin Libya. Za ku same mu a nan cikin Ghana. Kowace ƙasa kake, za ka iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin. Za mu aika maka da saƙonka cikin aminci da karamci. Al'amin Herbal Services, aminci da lafiya.
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ai.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Albishirinku masu saye da sayarwa, nesa ta matso kusa. Babban kamfanin Roshan Global Services ya sake zuwa muku da sabon abun girki na zamani, Wato Happy Stove. Happy Stove wanda yake amfani da gawayi domin yin girke-girke cikin sauƙi ba tare da ya ci gawayi da yawa ba. Happy Stove zai dafa muku duk abin da kuke so cikin sauri da kuma sanya ku farin ciki a lokacin da kuke girki. Happy Stove baya cin gawayi, ga sauri, ga shi baya hayaƙi, kuma ana iya amfani da shi ma a cikin ɗaki. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Na farko, za ki fito da Happy Stove ɗinki waje, sai ki zuba gawayinki a ciki, sannan ki kunna wuta. Idan gawayin ya kama, sai ki ɗauka ki kai shi cikin kicin ɗinki, sai ki ɗora tukunyarki a kai. Muna sai da su akan farashi mai rahusa, kada ku ƙona kuɗinku, gara ku sai Happy Stove.
Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove, naku ne, namu ne.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Z&Y ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Turƙa shi. Yanzu kina nufin ki ce min kun ɓata da Farida kenan?
Ai dama ka san ƙarshen alewa ƙasa. Kuma dama na gaya maka abin da ka sa ni in yi tabbas zai kawo ƙarshen ƙawancenmu da ita.
Amma ai ba mummuna abu na sake ba, Murja. Kuma kin ga ko babu komai, kin ga ai mun fitar da Ilham a cikin duhu.
Haka ne, shakka babu. Ni ma bana farin cikin abin da yake faruwa da Ilham. Amma muddin hakan zai kawo sanadin gyaruwar alaƙar ku da ita, to zan fi kowa farin ciki.
Haba Murja, ta yaya alaƙar mu za ta dawo alhalin har yanzu tana matsayin matar wani?
Auren da yake lilo?
Yanzu haka?
Ƙwarai da gaske, a kowanne lokaci igiyoyin auren Ilham za su iya tsinkewa ko da ko ba dukansu ba.
Ai ba zan ɓoye miki ba Murja, idan hakan ta faru sai na fi kowa farin ciki a ƙasar nan, ba dan zan samu damar mallakar Ilham ba, sai dan ta rabu da wannan mummunan azzalumin mijin nan nata.
Ai wallahi ko ni idan suka rabu sai na fi kowa farin ciki. Dama can ba tsaranta ba ne kuma ba ajinta ba ne. Ni na rasa me yasa ma Ilham ta aure shi.
Kaddara ce ta sa ta aure shi, ba komai ba Murja.
Lallai sai dai kaddara kan. To ni dai yanzu na ga mai maka aiki na, sai dai kuma in maka fatan alkhairi.
A'a, akwai saura.
To kuma menene ya rage yanzu?
Lallai ina so ki sanar da ni da zarar auren Ilham ya mutu, sa'an nan kuma ina so ki ci gaba da samun ido akan waccan algunguman munafukan Farida.
Ba dai za ka bar ni in huta ba Kebi.
Ki sha kurumin ki Murja, ni kaɗai na san irin tanadin da nake miki.
To shikenan. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Kabiru, ka san me yasa na kira ka?
A'a.
Ina so ka saurare da kunnen basira domin ba zan nanata abin da na faɗa maka ba.
Ina ji Hajiya.
Ka san dai duk damar da zan baka kan ka fito da matan aure na riga na baka ko?
Eh.
To na fitar maka.
Hajiya, kin fitar min?
Kwarai da gaske.
Matar?
Matar. Au, ba za ma ka tambaye ni wace ce na zaɓa maka ba?
To amma Hajiya, tun da kin riga kin ce kin zaɓa min wadda kike so, ba shi kenan ba? Ai tunanina ba sai na tambaye ki wace ce ita ba.
Gwara dai ka sani saboda ka mai da hankali a kanta kafin a ɗaura muku aure.
To amma Hajiya, wace ce wannan wai Hajiya?
Farida ce.
Farida? Haba Hajiya, wace irin Farida kuma? Yanzu duk matan nan da ke cikin garin nan da duk matan nan da kike ta faɗa a kansu, saboda Allah ki rasa wacce za ki zaɓa min sai Farida. Gaskiya dai ki duba.
Na zaɓe ta ne saboda na ga tana matuƙar son ka, kuma ita kaɗai ce za ta iya jure wannan haukan naka. Domin duk ta fi kowa sanin ka a cikinsu, don haka kuma za ta iya zama da kai.
Turƙa shi.
Allah ya sanya alheri za ka ce ba turƙa shi ba. Ba za ka faɗa ba?
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Oyayya.
Eh, yau ashe akwai fati a cikin gidan nan, ashe za ki zo mu baruka.
Oh, wai da na ce miki zan zo kin ɗauka ba zan zo ba?
To sau nawa aka jirga ni?
To ai komai sai Allah ya ba gashi yau na zo ba.
Tashi kenan, bismillah. Me zan kawo miki ma to, ruwa ko lemo?
Eh, to da dai zan samu wannan shayin naki.
Shayi da wannan ranan haka?
Eh mana, ai kin san shayin naki na musamman ne. Ni fa wallahi zuwa na ma har da dalilin sa.
To shikenan, bara na je na haɗo miki Rizoli Cafe dan na san zaki ji daɗin shi sosai.
To shikenan.
Baƙuwa muka yi a gida?
Eh wallahi Umma, baƙuwa muka yi, ƙanwar Kebi ce Mabaruka.
Ah, Allah sarki.
Mama, ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Ai kin zama 'yar gida, koma kan kujera ki zauna. Ni ma ina ta so in je gidan naku amma Allah bai yi ba.
Babu komai, kin san dama komai sai Allah ya yi.
Gaskiya ne.
Ma'u, na kasa samun ta a waya. Tunda ta tafi wayar ta ƙi shiga. Duk da dai kwana biyu akwai matsalar network.
Ya ci a ce dai yanzu ta sauka.
To ai ita ma wayar inna ba ta shiga, balantane mu tabbatar da ta isa gida.
Allah ya sa da ta sauka lafiya.
Amin ya Allah. Insha Allah ni ma gobe zan je in duba Baffa. Duk da na ji an ce jikin nasa ya motsa.
Ni ma fa na ce wa inna ina so in zo amma ta hana ni zuwa.
To ai dole ta hana ki zuwa, Ma'u. Kada ki manta ba kina da ɗanyen jego, bai kamata a ce a bar ki fita ko da daga nan zuwa ƙofar gida ba ne. So da abin da iyayen mu suka yi. Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa, Hamma.
Yawwa Ma'u, sannunki. Buba.
Ya dai? Lafiya?
Anya ku al'amarin nan nawa ba sai an haɗa da addu'a ba kuwa? Gabaki ɗaya abubuwa na sun taɓarɓare yadda ka san wanda aka sama hannu, kuma ni a zato na ma wallahi banda hannu ma an jefe ni. Jifan ma kuma saboda rashin imani na waɗanda suka aikata, murgujejen dutse wallahi suka yi amfani da shi. Kuma bai kamata yanzu ku zuba min ido ba kuna ganin ina wata gairahu a ciki ina yawo na rasa ma makama kuna kallo na.
Salim, babu wani hannu da aka sa maka.
To ai abin ne fa ni fa ya ɗaure min kai fa. Komai fa ya tsaya fa cak, Buba.
To ai idan akwai wanda ya sa maka hannu kai ka sa ma kanka. Saboda duk abin da ka shuka shine kake girba, kuma duk abin da ya faru kai ka siya da kuɗinka.
To shikenan, ni kar ka gaya min baƙa in ji ɗaci a raina. Dan in na ci gaba da sauraron ka wallahi tallahi raina ne zai ba da ka ɓaci. A Ma'u, ko shin akwai wannan dabarar da kika saba yi?
Ka san ba a rasa nono a ruga.
A, eh? Ma'u ta zama bahaushiya. A'a. To maza ai azama. Allah ya albarka. Da ga yarinya arziki ko?
Gaskiya ne.
Yarinya arziki.
Haka ne.
Na ga kin sa ni a gaba sai kallo na kike yi, Anty Farida.
To ai na san ba a rasa nono a riga. Na tabbata akwai magana a bakinki.
Kin canka kuwa.
To, bani in sha.
Sai kin min alƙawari za ki bani tukuici.
Na miki.
Hajiya ta zaɓa wa yaya mata. Kuma ke ta zaɓa masa.
Ke Mabaruka, ba na son wasa.
Wallahi da gaske nake, ba wasa ba.
Alhamdulillah, masha Allah. Gaskiya dai kin cancanci tukuici babba.
Ni dai abin da nake so, wannan kwali-kwali na Rizoli Cafe nake buƙata a matsayin tukuici na.
To shi kenan. Ai ba kwali-kwali ba, ko guda nawa ma kike buƙata? Zan baki. To amma shi ya Kebi ɗin ko ya amince?
A'a, to ai ko ya amince ko kai ya amince duk ɗaya tunda Hajiya ta riga ta furta.
A'a Mabaruka, ni gaskiya ina buƙatan amincewan shi. Kin ga da shi zan zauna domin farin ciki na ya ta'allaka ne gaba ɗaya a tattare da shi. Idan har bai amince ba ai da matsala.
Haka ne, amma kin san Hausawa sun ce zuciya tana son mai kyautata mata.
To idan kika ci gaba da kyautata masa, insha Allah na san zai so ki ma fiye da yanda ya so Ilham.
Shi yasa nake ƙaunar ki ƙanwata.
Amaryanmu.
Ƙanwar ango kuma ƙanwar amarya. Amma fa na ji daɗin maganar nan sosai.
Kamar yau ne insha Allah.
Wato Buba, ni fa na kasa gane yadda zan yi da al'amarin Ilham ɗin. Kuma ni gashi ba na son rabuwa da ita gaskiya.
Wannan haka yake. To ai zaɓi ya rage gare ka yanzu. Kana da zaɓi guda biyu.
Wanne da wanne kenan?
Na farko shine za ka iya sauƙe mata.
Wanne ne na biyun?
Na biyun shine ina tunanin za ka iya haƙuri ka ci gaba da cin kashin da za ta rinƙa yi maka a gida.
Na ɗauki na biyun, na fi son sa. Zan iya haƙuri na zauna da ita a haka. Saboda akwai abubuwa muhimmai tattare da ita wadda ba kowace mace ne take da shi ba. Ka ga Buba, har ga Allah ina son Ilham. Wallahi ba dan abin hannunta ba ko wata alaƙa ko wani abu. Mace ce mutuniyar arziki, mutuniyar kirki. Wallahi.
To ka san matsalar da aka samu?
A'a, sai ka faɗa.
To ai duk yanda zaka nuna ma Ilham kana santa da kuma kalaman soyayya ba taɓa amincewa da kai bayan saboda ka riga ka bar shiri tun rani.
To me yasa ba za ta bani damar gyara kuskure na ba Buba? Me yasa ba za ta yafe mini ba?
To akwai wata hanya da idan ka gwada ta ina mai tabbatar da cewa insha Allahu za a iya samun nasara.
Buba, wace hanya ce wannan? Dan Allah ka taimaka ka yi mun bayani yadda zan gane. Ka gane?
To, Hajiya, na san matsayinmu bai kai naku ba, kuma kin maɗana halaccin da baya misaltuwa. Hajiya, kashe aure yana jawo matsatsalu da yawa domin hatsarin da ke cikin mutuwan wannan auren ya fi matsatsalun cikinsa girma. Don Allah Hajiya, ki yi haƙuri ‘yan nan ta koma ɗakinta.
Menene sunanki ma?
Tsahara nake.
Ba dan mun ɗauki dattako ba, da kotu ce za ta raba mu da ku. Saboda ɗanki ya yaudare mu, ya ha'ince mu, ya yi mana zamba cikin aminci. Don haka tun muna shaida juna, tilas ɗanki ya rubuta ma ‘yata takarda. In ba haka ba, rai zai ɓaci.
Ka ji abin da ta ce, sai ka yi haƙuri ka ɗauki dangana, ka rubuta musu abin da suke so.
Yanzu Umma, haka za a zuba idanu a yanke a kashe wannan aure mai ɗimbin muhimmanci da daraja haka?
Mai muhimmanci a gare ka ba, tunda ka samu saniyar tatsa, ai dole ka ce haka.
Umma, ko don albarkacin gyatumata da na taho da ita, ki yafe mu. Kar ku datse auren nan da Ilham, kar ku raba ni da matata Ilham. Muna son junanmu, kuma abin da ya faru tsakanina da ita kuskure ne. Na ɗauki alkawarin hakan makamancin hakan ma ba zai sake faruwa ba. Ki haƙuri.
Ko da zai sake faruwa ma, ba akan ‘yata zai sake faruwa ba, don haka wannan bai dame ni ba. Don haka ka daina ma asarar yawun bakinka. Dole ne ka sakan min ‘ya yau. Ka zo da takarda da biro ko kuma a ɗauko maka.
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jiki.
Hajiya, dan Allah.
Ka san Allah?
Na san shi.
Yau sai ka sakan min ya. Yau sai ka sakan min ya.
Dan Allah.
Ke! Tashi ki ɗauko biro da takarda.
Umarnin nata zaki bi Ilham? Ni a matsayina na mijinki, baban 'yan biyu baki ji magana ta ba magana ta zaki ji? Haba Umma, haba Umma. Ki tuna fa ni ne ɗanki Salim fa. Abin alfaharinki wanda kike ƙauna. Ɗanki kwaɗe ta, mai miki biyayya mai girmama ki. Sarkinki na gaske. Haba Umma, kar ki bari sheɗan ya tasiri a kanki. Kar ki bari sheɗan la'anannen Allah wanda Allah ya tsine mar itaso izo i raba wannan sunna. Kar ki zama kin yi jagoranci na datsa sunnan ma'aiki Muhammadu Rasulullahi.
Kai coni. Abin takaici ne a ce an zo ranar gobe kiyama a fito da ke a nuna cewa kin zo kin datsa sunnan ma'aiki, kin datsa sunna. Tur da wannan rana, kar Allah ya nuna mana ita. Ki yi haƙuri, a ci gaba da zama lafiya, a ci gaba da soyayya, a ci gaba da yaɗa zuri'a.
Miƙa masa.
Hajiya, wallahi karki.
Kaga, Rubuta mata.
Na?
Rubuta mata saki.
Kai sanin!
Na'am Umma.
Na ce kai musu abin da suke so.
A'a. Umma, yanzu kina goyon bayan shi kenan? A kashe auren kenan? A raba ni da Ilham?
Idan har ni na haife ka, kai musu abin da suke so.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Z&Y ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
La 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 la. Hey. Mm-hmm. Oh.
Allah ki fita! Haidar ba ta motsi fa.
Kamar hankalinki baya nan ko?
Zuciyata ta tafi wani irin tunani ne. Mijina ba shi da wani aminin da ya kai ka a duniya. Wai taɓa mun kai ne gwarzon mijina.
Ki bar ni kawai da Allah.
Ka sani ko ina da maganin wannan matsalar taka?
Ba ki da shi Murja. Ki bar maganar nan kawai.
Na ɗauka sai dare za ka dawo.
To ai daren ma ya kusa ai.
To ai sai ka tashi mu shiga ciki ko?
Yaushe kika shigo?
Dama ta yaya za a kusancewa na shigo? Kun riga kun yi nisa cikin soyayya?
Duk inda kake ka taho yanzu yanzu, ina son ganin ka.
Ko dai asiri ne to.
Asirinmu ba zai taɓa tonuwa ba.
Ai ko kafin ta bar gidan nan wallahi sai na fasa mata kai. Shamsu.
Menene?
Ita take saurin kai mutum wuta, cin amana.
Baba, ni kuwa amanan wani ce ne?
Shamsu, na san komai.
In ma ya bani kuɗi ko kuma mu yi baran-baran, babu ni babu shi.
Kuɗi sun raba alaƙoƙi da yawa.
Ko ciki ɗaya ka fito ba zai maka abin da Ahmad yake
Ba ma ta abokai ba, hatta iyaye da 'ya'yansu kuɗi sai da suka farraka su.
Ko kyauta zan iya ɗauka in baka.
Kada ka bani, bana so, kawai ka riƙe kuɗin ka kawai.
Kai baka san mutunci kuma ka bani mamaki. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba.
Bara ɓoye maka ba. Ni na so ma tunanin hassada kake mu. Saboda ina ga baka yi tunanin cewa kasuwanci na zai bunƙasa har haka ba.
Anya kana cikin hayyacinka kuwa?
Shi zaki faɗa wa ba ni ba, tunda na fuskanci ya haukace.
Wani Dare from the fearless storytelling powerhouse at Rahus Films Productions. Wani Dare.
Daɗi na zaman tare in ka da mai son ka, zaki na zumar soyayya ke sanya tunanin wani. Sannu sannu hali da zuwa bata ni na ga hakika. Na tuna miki ko kuma in wuce in kyala wasiƙa. Ai ka ci wuya kai ka sani kafin muka shirya. Wani dare yanzu dai a cikin uzuri muke shirya kada tayim yayi kure. Murnar birthday muka zo yi ma, mun tara gaba ɗaya ga 'yan uwa dangi da abokai da kairi muka fata. Happy birthday muka zo yi ma, barkanka aboki, na yi ma fata na tsawon kwana, rayuwa ta yi haske.
Ka saurare ni dan Allah, aure nake so. Na fa san duk abin da nake cewa, ni fa namiji ne.
Yaushe ka san kai namiji ne?
Tun lokacin da aka haife ni, Umma.
Ƙarya kake yi, Haidar.
Ina ƴata take?
Wannan dalilin shi yasa suka yi garkuwa da ita.
Wallahi tallahi kai ma sai ka mutu. Sai na kashe ka.
Wani Dare. One night, a murder happens. No witness, no trace, no answers. Only fear spreading in the shadows. Wani Dare.
Ni ba zan taɓa yafe maka ba, ni da zuri'ata gaba ɗaya.
Adalci ɗaya tak da zan miki a duniyan nan shine na mutu.
Secrets colliding, truths hidden, and suspicion everywhere in this night of mystery. Wani Dare, no one is innocent because everyone is a suspect.
Ina cikin tashin hankali. Ina ganin ka Abba Haidar da sarki. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga yaran da suka taso, suka yi aure, suka yi 'ya'ya, suna yi wa iyayensu biyayya, ba sa ja in ja da maganganunsu, musamman ma uwa. Baba, ka zo ka taimaka min, baba, ka cire ni halin da nake ciki. Gabaki ɗaya rayuwar 'ya'yana ya nake ciki.
Wani Dare, producer Sani Haruna Al-Rahuz. Wani Dare, from the experiences of the director Hassan Giggs.
Ka ɗauki rai a bakin komai ba, ka yi kisan kai, ka zub da jini, shaye-shaye, sace-sace, ba abin da baka aikata ba.
Wa'anda kake faɗa 'yan iska ne irina, wa'anda suke neman rayuwata, kaga idan na kashe su na kare kaina ne.
Na rantse da girman Allah da matarka da 'yarka.
Wani Dare zai zo muku 9 ga watan April 2026 a duk ranar Alhamis a YouTube channel ɗinmu a Rahus Films Production da misalin ƙarfe 8:30 na dare da kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9 na dare.
Wani irin deal ne?
Kisan kai ne.
313 General Merchant Nigeria Limited.
Duk wani mai neman Ruma baya samunta, sai dai kawai ya tsince ta a bagas.
A baya laifuffukan da take aikatawa kes ne tsakaninta da ƙawayenta, amma wannan hukuma ce.
Me ya faru ake neman ta?
Wallahi 'yan sanda ne.
'Yan sanda gidana?
Me ya kawo 'yan sanda cikin gidana?
Inda nake a gidan nan, ko a tarihi ban taba jin labarin 'yan sanda sun shigo gidan nan ba.
Ki ɗauka wannan shine karo na farko da 'yan sanda suka zo.
In aka yi wannan abun shine hankali na zai kwanta.
Na ɗauka project ɗin naka babba ne. Ashe ɗan ƙarami ne haka.
Akwai lauje cikin naɗi.
Duk abin da kika nuna mata na gata kin zubar.
Ina ƙawar ki Ruma Sabo?
Ruma?
Ƙwarai Ruma. Kisan kai.
Manajar ɗaukar nauyin shirin shiryawar Ruma ya malam.
Tabbas. Ruma ta zo gidan nan. Amma wallahi, wallahi ban san Ruma ta yi kisan kai ba.
Yanzu Ruma da ta ban nan, ina ta tafi?
Sawun keke ce. Ba ka gane daga ina ta fito, ba ka gane ina za ta je, sai dai a inda ka ganta.
Haka Ruma take. Kuma wannan maganar da ta yi shi ya tabbatar min da cewa ta san Ruma Sa'u.
Ban bari ya fahimci cewa na ji maganar da yake ba har na fita.
Duk da haka, na yi aiki kala iri daban-daban wanda suka fi naki haɗari.
Amma ni mai kawo matsala a cikin tawa?
Wallahi ba abin da zan ɓoye ma.
To idan ba kai kashe ta ba, waye?
Ba na faɗa maka ka ƙara zuwa gidanmu ba?
Ni ma faɗan haudin nan ne fa. Zan miki rashin hankali fa.
Mai shirin tafiya gobe shi yake shirin guzurinsa a yau. Akwai ƙuna daban takaici cikin rayuwar wannan ɗiya. Shiryawar shirin Hamza Dogo.
Idan ana sallah ba a magana.
Musamman maki da ake neman ruwa a jallo.
Jira abin da zai biyo baya.
Wato kai kwakwalwarka ba ta ɗauka ko? To ni zan koya ma kwakwalwarka yadda za ta gane.
A taki cuci dan ajiyo aman gwazarma. Ɗan mutum
Sidaf, kwananka ya ƙare.
Mai sauya fasali cikin ikonsa. Salewa da fitar ba da umarnin shirin yana fita ta ikon Baban Gida Bangis. Shirin Ruma zai zo muku 20 ga watan 4 shekara ta 2026 a duk ranar Litinin. A YouTube channel ɗinmu mai suna Damuna TV da misalin ƙarfe 8:30, sai kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9. Da ni da ke da ku da su mi dakon shirin mu zauna mu kalle shi mana. Sunansa Ruma.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.